Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A 'yan uwa al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP tamu mai albarka. Cikin ikon Allah, idan an zaɓe mu zuwa wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. To alhamdulillah ala kulli halin, kowa ya san a baya irin ayyuka na alkhairi wanda mai girma sanata tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya aiwata a jihar Kano. Kuma mu burinmu shine duk wannan abubuwa na alkhairi za mu ɗora a kansu, kuma za mu tabbatar da cewa in Allah ya da ba mu yi ƙasa da abin da ya ba, sai dai mu yi sama. A misali, babban abin da yake burinmu shine wato harka ta ilimi. Ilimi kowa ya san irin muhimmancinsa ga al'umma baki ɗaya, wanda a lokacin Rabiu Musa Kwankwaso an ɗauke shi da gaske, an kai yara makarantu ƙasashen waje da jami'o'i da dama a wannan jiha tamu da kuma ƙasashe dai da dama a faɗin duniya, wanda alhamdulillah muna ta ganin wato irin amfanin wannan, domin mun samu likitoci, mun samu pilots, mun sami injiniyoyi, mun samu akantoci, mun samu kowane ɓangare. Gashi nan wasu na ƙasashen waje suna ayyuka, wasu suna nan. Wannan abu ne na alkhairi wanda za mu ci gaba da shi.
Gidan kowa da Abba.
Ba da ilimi wanda muke ganin cewa za mu dawo da, za mu farfado da ci da yara wato abinci kyauta, za mu dawo da ba su wato kayayyakin sa wanda ake cewa uniform kyauta insha Allah, kuma za mu dawo da sai musu littattafai kyauta kamar yadda Rabiu Musa, mai girma Rabiu Musa Kwankwaso a baya. Banda haka, cikin ikon Allah mu tabbatar da cewa dukkan abubuwa na ayyuka, musamman na malamai na waɗannan makarantu, su ma mun fito da su, mun sassai musu kamar kayayyakin aiki, kamar chalk, kamar duster da sauransu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma dukkan jami'o'inmu guda biyu, wanda kar ku manta a Rabiu Musa Kwankwaso karo na farko ya yi jami'a wacce take ta ilimi na kimiyya wacce take a garin Wudil, da kuma wannan jami'a ta Northwest wacce take a nan cikin Kano, wanda ita ma in Allah yadda za mu yi ƙoƙari mu inganta su, mu tabbatar cewa dukkan wani abu wanda yake ya kamata a yi domin ci gaban ɗalibai mai. Wannan shine fannin na ilimi. Akwai fanni na kiwon lafiya. Ita ma lafiya aba ce mai mahimmanci wacce in babu ita kusa muna ganin duk wani abubuwa da muke fita ba za a yi su ba. A fannin lafiya za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa cikin ikon Allah mun farfado da wato bawa musamman mata masu juna biyu da magani kyauta, kuma yayin da suka haihu insha Allah za mu tabbatar cewa dukkan magunguna da sauran abubuwa da ake ba su a baya kyauta za mu ci gaba da shi. Muna da sha'awar cewa dukkan asibitocinmu da suke faɗin ƙananan hukumomi 44 za mu yi ƙoƙari mu duba su, mu ga irin na'urori da kayayyaki wanda suka lalace domin mu gyara su, kuma gine-gine dukkan wanda suka lalace nan ma za mu yi ƙoƙari mu gyara su. Za mu tabbatar da cewa dukkan jami'an lafiya, musamman likitoci da nurses da anguwan zomomi da sauran dukkan rukuni na ma'aikatu na kiwon lafiya, za mu tabbatar da cewa mun lura da su, mun kai su, mun ba su horo, kuma lokacin da ya kamata a ba su promotion ko wani abu ci da su gaban Allah da za mu ci gaba da shi. Wannan kaɗan kenan daga kiwon lafiya.
Gidan kowa da Abba.
Babu ruwa a Kano. Gashi nan muna ga yadda masu sai da ruwa suke ta tura kura suna sai da ruwa, wanda yake kuma wannan ruwa ba a ma san daga inda suke ɗebo shi ba, wanda yake da hatsari ga rayuwa ta al'ummar jihar Kano. A waɗannan irin akwai bututu waɗanda suke manya-manya wanda dukkan wato madatsar ruwa ko kuma gurare da ake tace ruwa ake tabbatarwa kafin a tura ma al'umma, yau duk sun tsaya. A wannan ba za mu yarda da shi ba. Za mu tabbatar da cewa mun inganta harkar ruwa yadda al'umma za su samu ruwa, musamman su kuma na ƙauye.
Za mu tabbatar inda babu madatsun ruwa wanda suke tace wannan ruwa, to za mu tabbatar mun yi musu rijiyoyin burtsatse waɗanda za su ishe su domin kiwon lafiyarsu da al'umma baki ɗaya. Wannan shine ɓangare na wato samar da ruwan sha ingantacce a jihar Kano. Ɓangaren harkar noma, wannan ma tana da muhimmanci ƙwarai a cikin wato gwamnatinmu in Allah ya kai mu. A ɓangaren noma za mu tabbatar da cewa mun gyara, wato mun farfaɗo da kamfanin yin takin nan wanda ake ce ma Kasko. Mu tabbatar da cewa an samu taki wanda yake ingantacce kuma an same shi a farashi wanda yake mai rahusa, wanda shi talaka manomi zai same shi ba tare da wahala ba. Akwai NADA wanda suke lura da abubuwa na manoma, musamman sama musu ba su shawarwari da kuma lura da irin noma da suke yi na rani da sauransu. Shi ma in Allah da za mu tabbatar mun inganta shi kuma mun wato farfado da wato martaba su kansu ma'aikata na wannan guri.
Gidan kowa da Abba.
Tsaro wanda yake yanzu da muna bacci da ido biyu, yau mun waye gari ido ɗaya ma ba ma iya rufe shi gaba ɗaya saboda tsoron me zai faru a gidajenmu ko a ofisoshinmu ko a wajejen wato harkokinmu na yau da kullum. Harka ta 'yan daba ta dawo, wanda a baya sai da mai girma gwamna, tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, tabbatar da cewa harkar daba an kau da ita. Harka ta faɗa na mafarauta duka su ma a tsangayo da sauransu an kau da su. Amma yau gashi wannan daba ta dawo, 'ya'yanmu da jikokinmu suna nan, su ake ba wa ƙwayoyi, ake ɗiban su a sai makamai a basu, a fito da su su zo su yaƙi 'yan uwansu. Wannan ba za mu yarda da shi ba. In Allah da mun dawo za mu tabbatar cewa mun dakatar da harka irin wannan, kuma mun ɗebi waɗannan yara wanda ake ɓata, mu horar da su, mu sama musu ayyukan yi ko kuma ba su jarurruka wanda za su samu su inganta rayuwarsu.
Gidan kowa da Abba.
Wato ga al'umma wanda ba su san me security board ba, shi wasu kuɗaɗe ne wanda ake ware wa gwamnoni ko kuma shugaban ƙasa wanda yake ba a bincike a kansu. Duk wata za a turo maka ɗarurrukan miliyoyin kuɗi ko kuma biliyoyin kuɗi wanda ba wanda ya isa ya taɓa wannan kuɗi, ko ba za a bincike ka kai mai kai da su ba. To ni na sani cewa a baya Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokaci na mulkinsa na farko da na biyu bai da amfani da waɗannan kuɗaɗe ba. Za mu jefa su cikin yi ma al'ummar jihar Kano ayyuka, musamman tituna da ba da ruwan sha da lafiyar kamar yadda na faɗa a baya.
Gidan kowa da Abba.
Ma'aikatan gwamnati su ne zuciya na yin wannan, wanda yake suma a cikin yanzu suna cikin wani hali na ƙangi, na cuta, na damuwa ƙwarai da gaske. Ba a biyan su kuɗi a kan lokaci, ana ta kwashe musu haraji wanda yake bai kamata ba, ba a tura su gaba lokacin da ya kamata a tura su gaba. To duk waɗannan idan mun dawo za mu tabbatar da cewa mun janyo su kusa da mu, sun zama abokan shawararmu, kuma duk wannan abubuwan da ba a yi musu za mu tabbatar da shi cewa in Allah ya mun yi shi.
Gidan kowa da Abba.
Harka ta shaye-shaye da na ƙwayoyi da wasu magungunan magani wanda yake marasa amfani ga matasanmu maza da mata. Wannan harka ta zama ruwan dare wanda yake kusan ana ma magana cewa a cikin kowane gidaje 10 sai ka sami gidaje takwas waɗanda suke da 'yan ƙwaya. Wannan abu ne wanda muke ganin cewa bai dace ba, kuma haƙƙi ne na gwamnati ta tabbatar cewa dukkan yaranmu maza da mata matasa da suka shiga cikin irin wannan hali, mu tabbatar mun dakatar da shaye-shaye, ƙwayoyin banza da abubuwa, tabbatar kuma mun kai su inda za mu horar da su. Musamman akwai babban makaranta ta horar da masu shaye-shaye da gyara tarbiyyar su wacce mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wacce take a Kiru. To wannan za mu sake inganta ta, Za kuma mu duba in ma ya dace za mu ƙara yin wata a wani guri domin dukkan waɗannan irin yara mu tabbatar da cewa mun kwashe su, mun gyara su, mun tabbatar da cewa mun taimaka musu domin tafi da rayuwarsu yadda ya kamata.
Gidan kowa da Abba.
Akwai wato magana ta matasa. Matasa kusan kowa ya sani su ne zuciyar kowane al'umma, domin su ne suke da ƙarfi da jini wanda za su dinga ayyuka na alkhairi. Muna so mu tabbatar ma matasan jihar Kano, musamman maza da mata, cewa za mu ƙirƙiro ayyuka wanda yake wato na taimaka musu, kamar abin da muke kira wannan empowerment, tallafi wanda za a dinga ba su tallafi, a horar da su, a ba su tallafi yadda za su je su dinga yin sana'o'i waɗanda suke ya kamata su dinga yi. Akwai magana na wato harka ta wato wasanni na motsa jiki da sauransu. Kowa ya san irin yadda a Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya inganta harkar wasanni na matasa baki ɗaya, wanda ba na mantawa akwai kusan sau uku Kano Pillars suna samun kofi na ƙasa baki ɗaya. Kai hatta 'yan fim wanda suke ba da gagarumar gudunmawa ga tafiyar da sha'anin yau da kullum a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya, su ma sai da aka ƙirƙiro aka yi musu makaranta babba ta musamman. Wannan makaranta ta 'yan fim sai da aka tabbatar cewa duk abin da ya kamata a yi musu an kai an musu, kuma an ba su horo mai kyau wanda har an ɗebi ɗalibai sun je sun fara karatu. Amma wannan gwamnati ta watsar da wannan abu. Su kuma 'yan fim ɗin nan suna da abubuwa da dama, musamman ta harkar wato al'ada da kuma harkokin addinin Musulunci. Suna fahimtar da mutane abubuwa wanda ya kamata a fahimtar da su wanda mutane ba su sani ba. Yanda za mu inganta wato harkar ta tafi da fim, wanda a baya akwai wato wani film censorship, wato hukuma wacce girma Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, wacce wannan hukuma an kafa ta ne da manya-manyan mutane masu addini, masu al'ada, masu kowa wanda suna ciki, su ne suke wato tantance fima-fimai da kuma dukkan abubuwa da ya kamata su yi. To wannan ma za mu tabbatar da cewa mun inganta wannan hukuma, kuma mun janyo su kansu matasanmu maza da mata da suke yin wannan wato ka sana'a ta fim, domin a zo a haɗu a tafi yanda yake al'umma na jiha baki ɗaya da ma ƙasa baki ɗaya za su amfana.
Gidan kowa da Abba.
PDP za mu ɗauka.
Kanawan Dabo ga.
Akwai harka ta kasuwanci wanda kowa ya sani jihar Kano ita ce gaba a cikin harkar kasuwanci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Amma yanzu abin bakin ciki shine mun sauko ƙasa sosai saboda wato abubuwa sun taɓarɓare. To in Allah ya yarda a gurguje mun dawo, za mu tabbatar da cewa mun inganta harkar kasuwanci, musamman yadda ake takurawa 'yan kasuwa da haraji marar amfani da kuma ƙwace musu gurare wanda yake suna walwala a baya. Amma yanzu duk ana ta kwashe musu gurare, ana jiwa ana ba ma mutane wanda bai kamata ba, da kuma wato takurawa da irin 'yan kastam da sauran jami'an tsaro suke musu, da za a shiga har kantinan su a je a kwashe musu kayayyaki, a kama su da sunan wai sun shigo da waɗannan kayayyaki a ba bisa ka'ida ba. Wannan mu a wajenmu zalunci ne wanda yake a duk abin da ya kamata jami'an tsaro musamman kastam su yi tun kafin ma a ci an shigo da waɗannan kayayyaki shi ya kamata a yi. Amma sai ga an bari, an bar bodoji, an bar komai, an shigo da kayayyakin da ake ganin bai kamata a shigo da su ba, sai ya zo lokacin da za al'umma za su amfana, talaka za su amfana, sannan sai a zo a dinga musguna musu. Za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda mun gyara wannan yanda yake 'yan kasuwa za su samu walwala a cikin harkokinsu. Akwai filaye wanda kasuwanni da dama irin kasuwar Ƙofar Wambai, wanda duk an bi an kacaccala ta, an kwashe filayen, an hana su walwala.
Da an abubuwa marasa kyau wanda in Allah ya yarda in mun dawo za mun zo za mu tabbatar da cewa duk haƙƙinsu mun karɓe shi, har da filaye na makabartu wanda yake su ma ana na ana ta yanka, ana rabawa, ana wasu abubuwa da su, da kuma filaye irin na kaman fili wanda yake na masallacin Idi, wanda na san lokacin da nake kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri, wannan lokaci muka je muka gyara wannan guri, muka yi interlock ɗinsa, muka yi banɗakuna na wanka da bayan gida, muka saka abubuwa wanda al'umma suka dinga amfana. Amma yau abin bakin ciki shine an je an kwashe waɗannan filaye an rarraba su, wanda ke guri babu kyau. So su ma in mun dawo za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda duk abin da ya kamata mu yi za mu yi akan cewa mu ƙwato ma al'ummar jihar Kano haƙƙinsu.
PDP za mu ɗauka. Ku rabu da